Da za ka ce ma masussuka ya fassara maka, a haɗa shi a duniya, a ce ya fassara ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Alai da kaga yadda ake koma a hadisi, sai an koma a hadisi. Wasu dabbobi na guda huɗu, maza Allah kawai ya fassara su. Ba yadda za ka fassara su sai ta hadisi. Ba yadda za ka fassara su, wallahi ba yadda za ka fassara su sai a hadisi. Dole za a koma a hadisi. Saboda haka ai ba za a bi Alkur'ani ba sai tare da hadisi. Kowa yana biya hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah mai girma da ɗaukaka ce ma ja'alallahu, Allah bai sanya dalili ko hujja, bai amince min bahiratin da bahira ba, wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. To menene bahira? Menene sa'iba? Menene wasila? Yanzu duk balarabe ƙwararre wanda shi dama balarabe ne, cikin larabawa yake, kana ce mashi bahira ya san me ake nufi bahira. Kamar mu ma yanzu a Hausa, in abin yaren bahaushe ne, mutumin bahaushe ne, in ka gaya mai kawai zai gane. Kamar yanzu dabbobin da ake camfawa, za a iya cewa ai an camfa akuya kyalla. To kalmar kyalla din, yanzu in yamuri yau ya zo yake fara koyon Hausa, ya san akuya, ya san tunkiya, ya san kaza, amma in ka ce mai kyalla, Dole sai ya ce maka mine ne kyalla.
bai san ta ba.
Kai ko in yamuri da yake zaune nan wanda ya shekara 5, 6, ya san akuya, ya san tunkiya, ya san sa, amma ka tambaye shi me kyalla, aiki ya same shi.
Ƙwarai kuwa.
Amma duk bahaushe na asali kana ce mai kyalla, ya san ko mine ne.
Ƙwarai kuwa.
Mu Fulani da ke kawai, in ka ce hurdi mun san ko mine ne, in ka ce dahiri mun san ko mine ne, in ka ce baleri mun san ko mine ne, in ka ce jana mun san ko mine ne. Kenan shi ma bahira din kalma ce wanda inda balarabe za a gaya ma magana kawai da an ce mai bahira, sa'iba, wasila, ham, ya sani.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To mine ne larabawa suke nufi da bahira in suka ce bahira? Bahira tana nufin raƙuma ce, amma tana da wata siffa da yasa aka ce mata bahira, wato ta haifi ‘ya'ya ne guda biyar jere da juna. To dalilin haihuwar wannan ‘ya'ya guda biyar, to sai a tsaga kunnenta a sa mata shaida ta cewa ba za a ƙara yin amfani da ita ba, sannan ba za a sha nononta ba, sannan sai a fawwala ma wani gunki ita. Amma su wannan biyar ɗin da ta haihuwa wasu kala ne daga cikin dabbobin da ta haihi biyar irinsu, to shikenan an mata wannan camfawai. Me yasa aka kira ta da kalmar bahira a larabci? Wato yana da jinasi da buhaira. Mine ne buhaira? Shine tasghiri na baharu. Baharu shine kogi, ƙorama kenan. Buhaira shine ɗan ƙaramin kogi. To ita ma an kira ta bahira saboda yawan nonon da take da ita. Idan tana da wadatar nono yana zuba yadda kasan kogi na kwarara, sai aka kira ta bahira. Shi jam'in bahira din shine baha'ir, ana mashi kuma jam'i da buhurun. Amma jam'in baharu shi kuma abuhur ne.
Haka yake.
Abuhur shine jam'in shi. Shi yasa aka ce wal baharu yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Kenan irin wannan nau'in bahira din, sai Allah ce bai sanya dalili ba, bai amince ba na cewa dan ta haifi dabbobi iri kaza shikenan a can wata a ce wai ba za a yi amfani da ita ba, an ban magunki ita. Shine Ba hukuncin Allah bane.
Ba hukuncin Allah bane.
Allah bai yarda da wannan hukuncin ba. Kenan su mushrikai su ne suka ɗauki bahira a matsayin wani camfi, kamar yadda yanzu za a camfa kaza wake-wake, ko kuma a Birci-bircin kaza, ko kuma tunkiya mai laya.
Birci-birci.
Ina fata an gane.
Ƙwarai.
Kamar yanzu duk bahaushe kawai in ka ce mashi maraƙi, ba sai ka ce mai sa ba, to ya san shi maraƙi ba shi ne sa ba, ƙararrami shi ake kira maraƙi.
Tashi, ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. To ana nufin ma ja'alallahu min bahiratin, Allah bai sanya dalili wato na bauta na camfa ita wannan bahira ba. Sai mu je sa'iba, shine wala sa'ibatin. A larabci kuma kan mu wuce bahira, ana cewa baharan naqata aw shata. Idan ka ce baharan naqa aw shata, wato kana nufin ka tsaga kunnen ita ƙaramar raƙuma ɗin, ko kuma a shat, wato tinkiya ko akuya, ƙaramar dabba.
Kenan albahira mun gane ma'anar shi, yanzu sai mu gangara kan sa'iba. Menene sa'iba da Larabci? Wato sakakkiyar dabba wadda aka sake ta, aka ba ta dama. Kamar a Larabcin aka ce sayyabar ra'i ghanamahu fil mar'a, wato shi makiyayi ya saki dabbobin shi cikin makiyaya, sun kama an yi sake, an batta tar'a kama ta sha, ta ci duk inda take so, ba tare da an ɗaure ta, an ɗebo abincin an aje mata ba. Akwai bambanci tsakanin wadda aka ɗaure aka kawo mata kayan abinci da kuma wadda aka sake ta ta je ta ci abin da take so.
Gaskiya ne.
Za a iya cewa sayyaba Ibrahimu abdahu, wato ana nufin Ibrahim ya ba bawan shi yanci, wato ya yanta shi. Ina fata an gane. Da sayyaba yusayyibu daidai yake da gadara yughadiru. In aka ce gadara ya bari, yughadiru yana bari, kamar da aka ce mali hazal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai bar ƙaramin abu ba balle babba, duk ya kiyaye shi. Kamar da aka ce wa hasharnahum falam nughadir minhum ahadan, wato gadara daidai yake da sayyaba. Ina fata an gane. Kamar yadda yusayyibu daidai yake da yughadiru, wato barin abu. To ita ma dabba, wala sa'ibatin da aka ce bahiratin wala sa'ibatin, to wadda ake kira sa'iba a Larabci ita ce dabba wadda ake kyalewa a bata yanci, ba a ƙara aza mata wani kaya, ba a ƙara yin mata wata wahala, dalilin ta haifi 'ya'ya dukkansu mata amma ƙwara 10. Balarabe da ya ce wannan sa'iba ce, da ya ce mata sa'iba, to ana nufin kaga wannan dabbai to ta jera haihuwar wasu nau'i na raƙumma mata mata ta haihuwa sai da ta yi 10, to ta zama sa'iba, sai a yanta ta, sai a ce wannan ai ta riga ta sadar da arziki, ba a ƙara wani amfani da ita, an ba ta yanci, an ƙyale ta, ba za a yanka ta ba, ba za a saida ta ba, ba za a sa ta wata wahala ba. Ina fata an gane. Sai wala wasilatin. To wasila, menene wasila? Balarabe in ka nuna raƙuma, in ya nuna raƙuma ya ce maka wannan wasila ce, ita ana nufin kuma kawai ‘ya'ya biyu ne ta haifa jere da juna duka mata, amma wani namiji bai shiga tsakani ba. Ina fata an gane. Guda biyu shine wulidat unsaini wa laysa bainahuma zakar. To idan ta zo ta haifi namiji, to ta sadar da garke kenan. Ta sadar da garke ita kadai, saboda duk wadda ta kawo mata biyu ta zo da namiji, to ai ita kadai wannan in aka ɗauki mata biyu da namiji aka je aka ware su wani wuri, su kadai sun sadar da garke, sun isa su tara raƙuma ko nawa ake son tarawa. Duk ƙasar da ba raƙuma ma aka kai wannan biyun, in dai sun rayu, to za su iya wadatar da ƙasai. To ita ma duk wadda ta yi haka, to yawanci sai a canfa ta. In kila in wani boka ko wani zai baka wani abu, sai ya ce ka je ka nemi wasila. Kamar yadda yanzu wani in zai ma wani canfi sai ya ce je ka nemi farin zakara. To ja laihi miyema ranka ya daɗe, duk ba zakara ba ne?
Da zakara ne.
Eh, to shine kamar Balarabe aka ce mashi ka nemi wasila, ana nufin to ka nemi raƙuma wadda ta haifi ‘'ya'ya biyu jere da juna duka mata. Ina fata an gane. Sai wala ham. Menene ham shi kuma? Wato amale, wanda shi raƙumi ne cikakke wanda ya zo ya ci gaba da rayuwa da wasu matan raƙuma, wanda shi ne ya yi masu barbara suka tara garke. A taƙaice ya haifi 'ya'yan da suka kai 10 jere da juna, to ana kiran shi ham. Shine amale muke cewa da Hausa, wanda yake cikin raƙuma, wanda shine mijin waɗannan raƙuman. To shi ma in ya tara adadin wasu 'ya'ya, to sai a 'yanta shi, sai ya zama an daina hawan shi, an daina mai komi, ya zama uba na garke. To duk wannan camfe-camfen su ne aka tattaro aka ce to waɗannan abubuwan Musulunci ya zo, Larabawa ya hana ku waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu manoma su ma da an fara wannan bayanin, duk wanda ya zama manomi ne ya san irin abubuwan da suke canfawa. Wani abin in za a haɗa wani abin sai a ce to a nemi dawa mai lankwasa wadda ta yi lauje ta yi haka, ko kuma a nemi gargasa gero, ko a nemo kaza. To duk irin wannan camfe-camfen Allah mai girma ɗaukaka ya ce ba sa cikin tsarin Musulunci. Ya ce walakin nan lazina kafaru, sai dai su kafirai, yaftaruna ala Allahi kaziba.